Amfanin da nake kallo a gurguje a gurguje, local government za ta iya yi in tana da iko. Ka ɗauki harkar tsaron nan, inda a ce local government tana karɓar kuɗinta, motar 'yan sanda, mai na 'yan sanda, ka gane, sauran wahalhalunsu duk za a je a ringa yi musu. Da matsala ta faru za su je su tafi, za su ringa taimaka musu da kuɗaɗe wanda za su ringa neman information, logistic support kenan. Za su taimaka wa traditional institution, sarakuna, wajen martabar sarakunan ta dawo, aƙalla ya zama suna da ta cewa. Har kuɗin doki muka zo a gwamnatinmu ana bayarwa, an sai babura an bawa daga tannan, an zo ana ba da allowances na daban da sauran irin wannan abin. Security yake ƙara ƙarfafawa. An kuma domin ita local government din ai tana da security council wanda ya hada da limamai da sarakunan da waye da waye da waye da waye. Chairman in yana karɓar wannan kuɗin, akwai conflict resolution wanda da kansa za su zauna, matsala ta taso tsakanin manoma da makiyaya, cikin gaggawa za su zauna, eh, barna suka yi, to ba za su iya biya ba, chairman ya ce a je a yi buta a biya kuɗin, a yi wannan a je. Yanzu babu. Fitina in ta taso, cikin sauƙi local government za a je a yi wannan abin. Shi ya zo ya zame wa arewacin Najeriya bala'i, saboda kawai kudu ba sun fara ɓadda kuɗin su, mu ma muka zo muka yi. Kudu da girman ƙasar mu da tasu ba ɗaya bace. Ƙasar Ibo guda biyar, Enugu, Abia, Anambra, Imo da Ebonyi, su biyar ba su kai girman Maiduguri ba, ba su kai girman Neja ba. Saboda haka akwai local government ɗaya a Neja da local government ɗaya a Maiduguri da local government a arewacin Najeriya wanda ta yi state ɗaya faɗin ƙasar ta. To a ce wai sai an nemi daga Kwantagora zuwa Neja kilomita 200 ce cikin garin Kwantagora. A ce gwamna sai an zo an yi wannan, ko kuma yanzu daga Riruwai zuwa nan cikin garin Kano, daga Kankara zuwa Katsina kilomita 100 da wani abu. Shi yasa wannan fitina ta faru a arewacin Najeriya. Daga lokacin da aka fara riƙe kuɗin local government ɗin nan, abubuwa suka zo suka zama yadda suka zama. Ana kallon masu laifi ba za a iya musu magana ba, domin su kansu sarakuna ba su da yadda za su yi, suna ƙoƙarin ma ci da kansu, gidajensu da sun rurrushe, ba su da abin hawa, ba su da kuɗin da za su nemi information. An zo da rigima, ba za su iya warware rigimar ba. Don haka ina tabbatar maka da cewa masana sun yi rubuce-rubuce, akwai alaƙa tsakanin security ɗin arewacin Najeriya da tsaro da local government. Ka gane ko? Na biyu, local government inda ta samu kuɗaɗen nan nata, asibitocin nan fa yanzu a ce duk Kano, wato na yi rubutu da takarduna akan constituency project da community participation, na yi cikakken rubutu, na ɗauki dukkanin primary health cares kusan na ƙananan hukumomin da suke Kano, na yi rubuce-rubuce. Wato abin da muka gani, zaka ga 7 cikin kashi 10 na primary health care a Kano a constituency project aka yi su. Kuma a yaƙin neman zaɓe mun yi, kuma a report da muka bawa gwamna, mun je mun yi kwamitin da muka yi constituting ne je ya zagaya ga baki ɗaya a cikin gaba ɗaya Kano South. Abin ba shi da kyau in ka ga halin da asibitocin namu suke ciki, wanda a ƙarƙashin ciyaman suke, kuɗin da za a bashi da shi za a gyara. Babu ma'aikata, babu, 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 babu. Secondary education da primary education, kai ga kwanan nan yadda ake fitowa da maganar primary education da secondary education. Mu yanzu wannan datar da ake fitowa da ita yanzu, mu mun tattara ta gaba ɗaya mun bawa mai girma gwamna.
Tun yaushe?
Tun baya mun ba da report, tun muna yaƙin neman zaɓe. Bayan mun ci zaɓe 'yan watanni, kwamitinmu muka zauna, babu firamaren da bamu je mata ba, ba sakandaren da bamu je ba. Mun ɗauko full rahoto muka ba wa gwamna, gwamna kuma ya karɓa ya yi godiya, yana nan televise. Saboda haka mun san abin, problem ɗin. Akwai inda zaka je ka samu, yana da alaka da harkar local government, sun rurrushe. Zaka je ka samu firamare guda ɗaya malami ɗaya ne, domin dole wai sai an ɗauka daga nan. In an tashi ɗauka a nan ɗin, sai a je a ɗauki ɗan wata ƙaramar hukumar a kai wata ƙaramar hukumar, albashin kuma ba zai ishe shi ba. Sai ka je ka ga makarantun gaba ɗaya ba masu gadi, asibitocin ba masu gadi. Local government guda za ka je asibiti ɗaya ne. Muna yaƙin neman zaɓen nan har aka gama, mun san ƙananan hukumomin da babu ma likitan ko guda ɗaya, ko guda ɗaya babu. Amma da local government, na san lokacin da mu a local government ɗinmu, ciyaman da kansa, bayan wanda aka kawo, an sake zuwa ana ɗaukar NYSC, ana ba su allowances su zo su yi, kuma zai tafi su je sake nemowa likitoci. Kaga wayannan abubuwan shine abin da za a yi. Mabukata yanzu kaga mutane a gida Rashin lafiya, mutum a ɗaki, abin da bai kai ya kawo ba, ko irin yadda ake mana wannan wulaƙancin na cin kashi na magana mabarata a kudancin Najeriya. Wani ya ce min, "Kawu, me yasa ba za mu yi magana ba ne?" Na ce, "To yanzu gaya mana yadda za a yi magana." Aikinmu ne muka ƙi. Ya kamata a ce muna ɗaukar nauyinsu. Gwamnatocinmu ya kamata, babu wata ƙaramar hukuma da za ka ga mabaratan nan za su iya fin guda 20, ai guda 200 ko 250 a ƙananan hukumomin irin na ƙauye, wanda ya zame musu wajibi sai sun yi bara saboda na ƙasa da suka samu. Daga sanda ka zaunar da su a gida kana ba su 30,000 30,000 da baki ɗaya a kuɗin ƙaramar hukumar, bai fi ka ci miliyan 30 ko miliyan 25 ba, ka kashe wannan matsalar. Ina so ka sake sani cewa fitintunu da suke ta faruwa na kasa shawo kan matsaloli duk harkar nan ce. Yanzu ka kalli ci gaban karkara ɗin, ka ringa yawo kana kallo. Muna yin yawo da yawa, waɗanda suke maganganu a garin nan a gidajen rediyo, wallahi har tausayi suke bani, ba ma su san halin da mazaɓu suke ciki ba. Mu da aka zaɓa ko mu da muka je wajen mutane da yawa da aka yi yaƙin neman zaɓe da su, iyakar su da kwatar ƙaramar hukuma. Ina kallo sanda muke yaƙin neman zaɓe, duk wayannan da suke wannan surutun, har sai mun fita ma mun kusa dawowa, za su yi wanka daga nan garin, sai su je a je a haɗu da mu a dawo tare da su. Ba ma bayan mu tuni ma mun je an sha wahala, an yi me, an yi me, yau duk irin su ne suke yaƙin neman zaɓen. Akwai waɗanda muka yi yaƙin neman zaɓe da su a wannan gwamnatin yanzu haka, wanda mutum yana kallon mu zaka ga irin yadda yake mana kallo, ya san abin da muka yi, domin shi an yi da shi. Ina ganin girman su, amma da yawa waɗanda suke maganganu ba san zahirin halin da mutane suke ciki ba, domin a cikin shekara 20 ba su je wajen ƙaramar hukuma ba, ko dai suna cikin garin nan a zaune, ko kuma iyakar su hedikwatar ƙaramar hukuma, ba san abin da lunguna suke ciki ba. Mu kuma kaga da muka sani, ba ka isa kuma ka hana mu ba. Ƙananan business da manyan business, inda local government nan tana tafiya yadda ya kamata, ai da kasuwanci zai ringa bunƙasa, ka gane ko? Kuɗi yana juyawa, mutane da suke Kwari, mutane da suke Singa, mutane da suke kasuwar Sabon Gari da sauransu su ringa ciniki. Amma yanzu a ɗebe kuɗaɗe a je a yi manya-manyan ayyuka wanda na federal government ne, 'yan China ne, kwara ne, bature ne, an ba su, sun je su sun tafi sun ɗebe ribar su, sun kawo simintin su, sun kawo karfunan su, sun kawo mai yashin su, masu za su yi tsarin su, ribar su da kuɗin su, sun je sun tura ƙasashen su. Mu kuma nan inda a ce ƙananan hukumomin suna ba da ayyukan su, za a je a gina makaranta, za a gina masallaci, za a sai makabarta, za a yi mai. Yanzu ka ga yanda makabarta take wahalar da mutane, ga irin request ɗin da muke ciki akan makabarta. Akwai landa sanda na ga aka yi ta sukan ogana Sanata Rufa'i Sani Hanga cewa wai ya sai makabarta, a wai ya sai likafani, ya sai tukwane, wai wannan ma har ya zama abin surutu. Wato abin sai na ringa mamaki. Shi da yake kai ya san me yake cewa, ya san mutanen da ake halin da ake ciki akan maganar tukwanen ma ko kuma likafanin ma, likafanin.
Shi ma yana da alaƙa da kuɗaɗen local government.
Kwarai da gaske, ai duk gasu nan wanda suka yi kansilolin su gaya mana gaskiya, da ba su suke saya ba? Ba sa sayan tukwanen, ba sa sayan makabartar, ba sa sayan likafanin. Ka duba, Malam Yakubu, abubuwa na harkar noma ɗin nan. Da local government zaka je ka ɗau hayar tantan. Da sanda aka yi tsari a jihar nan cewa duk wata local government ta ringa sayan tantan, ba an kara ba sai ga su da wajen 10 zuwa 10. Amma yanzu zaka iya haɗa local government 10 baka samu tantan guda ɗaya ba wacce za ta je ta yi wa mutane subsidy. Na san sanda local government suke sayan garmunan shanu, su sai garma ɗaya, shanu biyu, aka ringa bawa mutane duk dan aje a taimaka musu. Taki a saya a bawa mutane, a sai maganin kwari duk a taimakawa mutane. Ka gane ko? Ga kayan aikin gonar. Uwa uba, Yakubu, uwa uba, akwai abu biyu a amfanin local government ɗin nan. Dimokuraɗiyya. Lalacewar dimokuraɗiyyar nan gabaki ɗaya local government ce ita ta janyo lalacewar ta. Da local government is functional, wallahi da dimokuraɗiyyar nan ba za ta lalace ba. Domin ita dimokuraɗiyya, in dai ana so ta yi ƙarfi, ta ba da abin da ake so, to sai an sami ingantacciyar majalisa, National Assembly da State Assembly. Matuƙar State Assembly da National Assembly ba za su yi aikinsu ba, to ƙasa da dimokuraɗiyya ta shiga wahala. Saboda haka ita local government idan gyaruwarta gyaruwar dimokuraɗiyya ce. House of Representatives suna da matuƙar amfani. Idan aka ce wannan local government ɗin da wannan local government ɗin guda biyu suna da ikon su, ba a shaƙe kuɗin su a wani waje ba, za ka ga sun tsaya sun fitar da 'yan majalisu ingantattu.
Kuma za ka ga mutanen da za su zo su tsaya zaɓen local government ɗin, saboda yawan gwamnati ce Mai zaman kanta, ba za su je su inda ba za ka iya zuwa ka je ka yi aikin da ya kamata ma a ce ka je ka yi ba, saboda wannan harkar taka suka shi biyu.
mai zaman kanta.
Yakubu, Allah haka yake yi, kowa da abin da ya hore masa. Kaga mutum ya yi ciyaman, ana ta yabansa, mutumin kirki, ya yi aiki, ko kuma mutum ya yi gwamna, a ta masa tafi, ya yi aiki, amma in ka je ka kai Senate ko House of Representative, sai ka ji lukwas yar mage, ba ma zai iya miƙewa iya yin magana ko iya samuwa wani abu a can ba.